Bismillahir Rahmanir Rahim. Muƙaddari kashi na 5. Ya Khalid blue shadda ce sanya tararriya, ya yi karin hularsa mai kyau. Farar fatarsa sai ƙara sheƙi take a hasken fitilun farfajiyar gidan. Shi kuwa Zahardin maroon ɗin shadda ya sa, shi ma dai farin ne, amma bai kai Yaya Khalid fari ba. Ya yi kyau tsaf, sai dai siriri ne shi akan Yaya Khalid da yake da ingarman jiki. To shi ma Dawud ɗin ba wani haske ne da shi ba, za a iya kiran shi da Black Beauty. Shi ma anko suka yi da Yaya Khalid, hatta da hular kanshi iri ɗaya ne, kasancewarsa aminan juna. Wai ba za ki magantu ba ne? Taslim ta katse mata tunani. Nan fasa ta ba tare da ta ce komai ba, sai ya matsa fuska da ta yi. Ashe dai Yaya Khalid ya haɗu ba laifi. Yanayinsa ma kamar wani aljani. Wata irin dariya su Taslim suka yi, ita ma tana taya su. Suna tunkara su, su ɗin ma idanunsu yana kansu. Gana haka ta ci magani ta ɗauke kai kamar bata gansu ba. Dawud ya cire lock ɗin mota ta hanyar amfani da mukulli. Dost, ku shiga ko? Ta gyaɗa kai kawai, gaba ɗaya suka shiga, ita kuwa tana nema a kanta mazauni a gidan gaba. Sai a sannan ta samu nutsuwar kallon gefen yayin nasu. Ya mai da hankali ga danna waya, bai ce komai ba. Kusan a tare su Taslim suka yi dariya ƙasa-ƙasa. Kai, wallahi na ɗauka zai raka mana tsawar dan me za mu bi abokinsa. Faɗin Rahila kenan. Wallahi ni kuwa tunda muka tunkaro su karki zo ki ji yadda ciki na yake murɗawa. Wai, Yaya Khalid ko masifa. Taslim ke magana tana riƙe ciki. Dariya suka yi. Kurfutuni ta mai da hankalinta wajen danna waya. ‘Yar duniya, kin mana shiru muna jimami ko? Ta ja guntun tsaki kawai. Ku kuke wani tsoron mutum kamar wani mala'ikan mutuwa. Ni fa ina tsoronsa ne kawai idan na san na yi laifin da zai iya min bugu ko ya buɗe min wuta. Amma haka kawai dan shine sarkin mafaɗata sai ya mana faɗa ba dalili? Haka ne kuma fa. Ba wannan ba. Allah ko yayi bala'in kyau. Ke su duka ma, faɗin Rahila. Ashe ba ni kaɗai na yaba ba. Kwalliyarsu daban wallahi. Ni ma sun burge ni. Don tun ɗazu idona yana kansu. Yanzu ku fi idan wannan dos ɗin naki ya ce yana son ki. Ai ke kaka ke ta yanke saƙa. Yanda ke wannan batun. Ku kam ai tunda O'o ta kira shi da aljani ku fahimci cewar bala'in haɗuwa ye. Faɗin Hinda a karo na biyu. Kurfi dai guntun tsaki ta ja. Ta mai da kai ga kallon motocin da suke ficewa daga cikin gidan cike da 'yan biki. Amma dariyarsa a kunnenta. Kuma fa haka ne. Yo wannan abun arziki ta sani? Yaban ma ai na iskanci ne. Ai ita wai a duniya ba za ta auri mai kyau ba saboda kishinta. Na san maganganun nan naku ba burge ta za su yi ba. Murmushi ta yi a nan jan abin da Taslim ke faɗi. Sai lokacin ta magantu. Yawa ‘yar kirki, faɗa musu kam. Wai mu yaushe za mu bar wurin nan ne? Dos ya bar mu sai hira suke abinsu. Ta share waccan magana. Ba su ɗau lokaci ba kuwa sai ga su nan gaba ɗayansu sun nufo wurinsu. Dawud ya shiga, ya tashi mota suka fice, inda shi ma ya Khalid ya shiga tashi ya tatsa. Ya ja, Zaharuddin na gefensa suka bi bayansu. Wuri ya cika tam, ko da isa sata da angwaye sun halatta. Dawud ya dubi Kurfi ganin ta fiddo waya daga post ɗin hannunta za ta nufi angwaye. Kai Dost, yaushe kika yi abar zamanin nan ba labari? Sai fa a sannan ta tuna kuskurenta na zuwa da waya. Ta diriri ce, Taslim ta yi saurin tarewa yayin da ta ce ta ce ta bata ajiya. Da wannan suka rufe bakinsa gudun kada magana ta je ga Yaya Khalid, duk kuwa da cewa sun san ba halinsa ba ne. Selfie sosai ta yi da twin cousins ɗinta, musamman mutumin ta Yaya Hussein. A garin hoton ne bata sani ba, ta ja baya ta taka kafar Aliyu. A ya ya sakar mata ƙara, gami da hankaɗa ta tai taga-taga kamar za ta faɗi. Wayar kuwa tuni ta bugu da ƙasa. Dalla can banza jaka kawai, ya faɗi yana mai riƙe yatsar ƙafarsa. Idan ranta ya dubu ya ɓaci. Bata san sanda ta ɗaga murya cike da rashin kunya ta amsa ba. Kai ne dai banza jakin! Ya kuwa kwashe ta da mari, ta riƙe haɓa, idanunta cike da ƙwalla. Gagayu a wurin ana kallo, saboda kowa ya karkata hankalinsa ga angwaye da amaransa ana hoto kafin su shiga. Hussein ya juya a fusace ya haushe da faɗa kamar zai ari baki. Aliyu ya bar wurin yana wani ƙananan maganganu. Ta ɗauki wayarta za ta bar gurin. Hussein ya riƙe hannunta, dan ya san aikin bai wuce ta je ta sha kuka ba. To a nan ɗin ma hawayen ta shiga sharewa, yana ba ta haƙuri. Ƙarshe ganin kamara ya dawo kansu, ta zame hannunta ta bar wurin tare da Taslim. Taslim na mitar wulaƙanci irin na Aliyu, haka suka nufi ban ɗaki. A gaban madubi ta gyara fuskarta, sai dai shatin yatsun Aliyu ya kwanta a fuskar. Ba ma wani abin ta shafa ba, haka nan suka shiga ciki, ranta kuwa gaba ɗaya ya jagule, don kuwa ɗigon fara'a babu, ba kamar yadda ta shigo taron ba. Kujerun zaman maza biyu ne da 'yan mata biyu, abin a lissafe yake dai na 'yan boko. Ta nemi wuri kawai daga can lungu, daga baya-baya ta zauna. Taslim ba nan take son zama ba, sai dai ganin haka ita ma kawai sai ta bi ta suka zauna, tana ba ta haƙuri. Suna nan zaune angwaye da amare suka shigo, da na aka canza kiɗa mai taushi.
Fitilun ɗakin taron kuwa sai canza suke daga ja, blue, green da kuma fari. Kusan kowa ya tashi ya nufi wajensu, suna tafi ana musu hotuna. Taslim ita ma miƙewa ta yi ta nufe su don ta yi hoto. Ita dai tana zaune tana ta danne dannen waya don komai ya fita a ranta. Ke, Jimri Aliyu ya sa ta ɗago kai ta dube shi. Fuska a ɗaure, ya ja kujera ya zauna. Tare suke da wani abokinsa wanda ya sha wani shegen aski. Sai tauna cangan yake yana mata kallon 'yan bana bakwai. Da ya tsaya so ma nuna ta. Ke don ubanki har akan ki za a dizga ni a gaban jama'a? Ko uwarki bata isa ta yi min abin da aka min yanzu na ƙyale ban ɗau fansa ba. Wallahi kin ji na rantse sai na koya miki hankali yanda sai kin yi kuka da idanunki. Na kuma ƙara faɗa, ke banza ce, jaka ce. Shiru ya dan burinsa ta tanka. Sai dai ga mamakinsa bata ce masa komai ba. Abokinsa ne ya hau taɓa shi. Kai, ga fa wannan broda ɗin naku yana kallon mu. Yana waiga kuwa ya haɗa idanu da yaya Khalid da ke zaune a ɓangaren hagu tare da su Dawud. Sai kuwa ya wayance da murmushi da ɗaukar lemo gami da kurɓa. Ya ta gaba ɗaya ma sai ta miƙe ta bar musu kujerar, zuciyarta na tuƙuƙi. Dan me za ta zo taron da za a dinga zagin iyayenta, ba ta da abin yi kuma. Alƙawari ta ɗauka wa mamanta ba za ta ƙara sa'in sa da Aliyu ba. Lazim ma zuciya ce ta ciyo ta. Yanzu kuwa ko dan lafiyar maminta da gudun ɓacin ranta, ba za ta tanka mishi ba. Da haka sai ta nufi hanyar fita. Ba ta tsaya ko ina ba sai a harabar wurin inda tsilli-tsillin 'yan biki ke harkokinsu. Bayan wata mota ta samu inda akwai kujeru, ta yi zamanta, ta haɗa kai da gwiwa. Kuka ta shiga rera abinta, motsin da ta ji a gefenta ne ya sa ta ɗago kai. Yaya Khalid ne, cikin yanayi na son sani ya ce, me aka yi miki? Ta hau share fuska gami da girgiza kai. Tambaye ki ne fa. Aliyu ne? Kamar ta tambayi yadda aka yi sani, sai dai ta yi shiru. Nan ma kanta ta ƙara girgizawa. A'a, ya yi shiru, can kuma ya jinjina kai. Oke, kada ki faɗa ɗin. Amma ki gaggauta goge wannan fuskar taki ki shiga ciki. Idan kin san ba za ki zauna a bikin ba, me kai ki zuwa? Nan ma bata ce komai ba, ta share fuskarta sosai, ta miƙe ta nufi ciki. Ganin dai da gaske ba za ta faɗa masa ba, ya sanya shi dakatar da ita. Kin ga, ta jiyo tana kallon sa. Shi dai kullum ba walwala a fuskarsa. Gida za ki koma ne? Da saurinta kuwa ta amsa da eh, dan bata ga amfanin ƙara koda sakan a wurin ba. Ya juya so tafiya kafin ya bata umarnin ta biyo shi. Bata koda mu da yi wa kowa sallama ba, ta bi bayan shi. Wannan dai ya faru ne akan idanun Hafsa, wacce tun daga fitowarsu ita ma ta fito. Dan dama kanta ya gama fasuwa, ganin shi ke zaune a kusa da ita. To shi ɗin ma dalilin zamansa saboda Dawud ya riga ya zauna ne, babu yadda ya iya. Amma ita nan duniya gani take yaya Khalid kyau ta yi mishi. Shi yasa bai ki suka zauna wuri ɗaya ba. Dalilin haka ne ta zaɓi zaman kujerar baya fiye da gaba. Ganin su tare da Kurfi ba ƙaramin tada mata hankali ba. Yayin da ya dinga tambaya ta abin da aka yi mata har zuwa sadda ta shiga gaban motarsa. Duk babu abin da bata gani ba. Nan da nan zuciyarta ta ɗasa mata lalle akwai wata alaƙa da ke gudana a tsakaninsu. Shi kuwa waya kawai yayi wa Dawud ya sanar masa tafiyarsa. Bata san me Dawud yake faɗa ba, ta dai je ya ambaci kalmar sori kafin kuma ya katse kira. Ya dube ta, a lokacin fuskarsa a ɗaure ta mau. Rashin jin ma yau babu damar yi tunda ba walwala. Har zai nufi gida sai ya canza shawara. Kai tsaye ya ɗauki hanyar zuwa Marhaba Mall. Hankalinta gaba ɗaya ma yana jan wani tunanin daban. Ta dai lura ba gidan ya nufa ba. A hankali kuma ta ji ya kunna karatun Ƙur'ani. Nan ne ta ji wani sanyi ya soma ratsa ta. A ɗan sace ta dube shi. Ashe dai yana da odiyo na ƙira'a. A farko ta ɗauka shi boko da boko kawai ya fi ba muhimmanci. Sai kuma ta tuna yadda yake musu idan suka yi fashin makaranta. Duk kuwa da ta san yadda suka yi wahala a karatun Arabi, su ba sa yin rabinsa a yanzu. Ganinsa a Marhaba Mall ya sanya ta washe baki. Ba fa ta taɓa zuwa ba. Haka kawai sai ta tsinci kanta da murmushi. Yana ankara da hakan, shi ba bai san sa'ad da ya murmushin ba. Har suka shiga tana kallon duniya. An ƙawata wurin kamar ba a ƙasar Hausa ba. Yana fakin ya dube ta. Ina zuwa. Haji ta kamar ta kurma ihu. Ta nemi shakkarsa ta rasa, har bata san sadda ta karya harshe ba. Yaya, na zo na raka ka? Sai ta so ta bashi dariya, amma ya maze. No, ki dai jira ni, yanzu zan zo. Yana shirin rufe mota ta ƙara ɗaga murya. Yaya, dan Allah fa, ta furta kamar za ta yi kuka. Fito. Ba batun jira, tuni ta fito ta gyara zaman ƙaramin mayafinta. Nan da nan ta koma kurfinta ta ainihi mai fara'a da rawar kai da kuma yanga. A can ƙasan zuciyarta kawai tana hango ta ne tana hura su Taslim da Zina tanci ta riga su zuwa Marhaba Mall. Banda wannan ma kuma ta jera da wanda suke mishi kallon tsadadde mai wuya samu. Tare suka jera suna tafiya har zuwa ciki. Kamanninsa a zahiri suke. Don kuwa yaya Khalid tsawo ne kawai zai fita. Sai kuma dimple da kuma hasken fata. Ita fata ta bata kai tashi haske ba.
Kamar an ce ga adadin takun da za su shiga Marhaba Mall ɗin, haka suke taku ɗaya bayan ɗaya kusan ma a tare. Kurfi ganin gayu sosai a wurin ya sanya ta ƙara canza taku, gami da sakin fuska, sai dai ba sosai ba. Wurin kada a kira ta da 'yar ƙauye farin shiga. Suna shiga ya nuna ɓangaren kayan zaƙi, na ya bata umarnin ɗauka abin da take so. Basket ta ɗauka ta soma jefa duk wani kayan ƙwalam da ta gaya mata, har ma da wanda bata sani ba ko za ta iya ci ko a'a. A ƙasa ranta kuwa har murna take ta samu na ɗora a Instagram, sannan za ta yanki sayin da shi. Kamar an ce ta ɗaga kai, ta hangi ɗaya daga cikin samarinta wanda ta taɓa musu ƙaryar suna da lambar waya. Duk da ba za ta iya tuna sunansa ba, amma ta san tare da Zinar da Taslim ne lokacin da suka haɗu da shi. Da saurinta ta juya baya ganin ya tankaro ta. Ai juyawar da za ta yi ta haɗa ido da yaya Khalid, shi ɗin ma wajen ta ya nufo. Gaba ɗaya ta diriri ce. Allah ya taimake ta ashe saurayin bai ganta ba. Sai dai ta sha mamaki da ta ga ya miƙa yaya Khalid hannu sun gaisa a mutunce. Gana haka ita kuma ta yi saurin shan kwana zuwa ɗaya ɓangaren na kayan cima. Ba abin da take ɗauka sai kalle-kalle da take. Ba ni fa da kuɗin siyan duka shagon nan. Idan za ki taho mu tafi ki taho. Muryarsa kawai ta ji, ta kuma hangi fitar saurayin. Sai a sannan ta sauke ajiyar zuciya har da wani murmushinta. Ai ko me zai ce ya gama mata komai tunda ya fidda ta a layin sauran 'yan uwanta da basu taɓa tako ƙafarsa Marhaba ba. Ya ɗage gira kawai yana kallanta, gane da take ta wani murmushi da kwarkwasar idanu kamar wacce take gaban saurayinta. Sai dai bai ce ufan ba, ta yi gaba ya bi bayanta har zuwa wajen kashiya. Aka yi lissafi ya biya, maimakon ya bata leda sai ya riƙe har suka ƙarasa gaban mota. Yana zama ya ɗauki wayarsa da ya barta a mota tana caji. Miskos ɗin hajiyarsa ne, sai kuwa na mama Zahida, sai kuma na mamun Kurfi. Mamakinsa ya sanya shi furta maganarsa a fili. To lafiya kuma wannan kira? Kurfi da ke kallon wasu ma'auratan Larabawa wanda ke ƙoƙarin shiga mota, ta dube shi da sauri yayin da gabanta ya buga dam. Maminta kawai ta tuna. Kada dai ita ce ba lafiya. Mami na ce? Ta tambaya ba da zato ba. Uffan bai ce ba, har sai da wayan mamin ta shiga sannan ya amsa. Tambayarsa ta yi ko Laila tana tare da shi, ya tabbatar mata da hakan gami da ce mata yanzu za su taho. Ta yi masa fatan isowa lafiya, daga nan ya share, bai kira hajiyarsa ba ya tashi motar. Har suka isa gida babu wanda ya ƙara magana. Ita dai har a sannan jikinta a sanye yake don bata san me ke faruwa ba. Ta dai fahimci da mamin ta yi magana yanzu a dalilin sunan mamin da ya ambata. A ƙofar gidan sun iske da yawa sun dawo daga gurin dina, yayin da wasu kuwa yanzu ake kawo su. Bai tsaya a nan ba, ya yi hon, mai gadi ya buɗe gate. Bayan shigar su nan Kurfi ta hango tashin hankali. Don kuwa Hajiya da kanta ta hango zaune a ɗaya daga cikin fararen kujerun da ke ƙarƙashin bishiyar mangwaro. ‘Yan koranta Sajiya Zahida na tsaitsaye tare da wasu daga cikin ‘yan uwanta, ciki kuwa har da Hafsa da Aliyu. Gabanta kawai ke bugawa da sauri-sauri. Bata yi da na sanin shiga motar yayan Aliyu ba sai yanzu. Ta manta da duk wata gaba da ke tsakaninta da su. Tana shirin fita ya dafe hannunta da tattausan tafin hannunsa, wanda sanyin AC na mota ya gama ratsawa. Ba na son shirme. Menene da kika wani ruɗe? Ba ruwanki da su. Ki wuce, ni zan yi magana da su. Kai ta gyaɗa tana kallonsa, a hankali kuma ta zame hannunta. Shi ma kan ta ƙarasa ya cire. Buɗewa tai ko ta kan ledojin bata bi ba. Sai da ya dakatar da ita ya miƙa mata. Hannu na rawa ta karɓa ta wuce. Ke! Tsawa Hajiya ta daka mata, wanda ya sa ta sakin ledar ta juya a firgice. Hafsa da Aliyu wanda tun taho wata hankalinsu ke kan tambari da kuma sunan jikin ledar, wato Marhaba, suka ji wani malolan bakin ciki da takaici ya mamaye zukatansu. Ba dan yaya Khalid da ke tunkarowa ba, babu abin da zai hana su ɗaukar ledar su hana ta. Ba ta kai ga ƙara sa ga Hajiya ba, yaya Khalid ta kira sunanta gami da bata umarnin ta yi ciki kawai. Ba musu ta juya ta ɗauki ledar ta kuwa ta nufi ɓangaren su da sauri. Tana jin tashin murya wata ‘yar uwa Hajiya tana faɗin Khalid bai da kunya, ya zama shanyayye. Ita dai tunda ta lallaba ta ji ta a sashen su, hankalinta ya kwanta. To nan ma dai a falo ta iske mami tare da su Anti Rumaisa da Anti Bara'atu. Anti Rumaisa ta soma tambayar ta inda suka je. Bata bar komai ba dangane da abin da ya faru. Sai dai bata yi kuka ba, ta daure saboda kada ta ƙara tayar wa mami hankali. Gwara dai su ji abin da ya tsaye da su, kada su yi tunanin wani abin daban. Nan suka shiga salati. Anti Rumaisa ta ce wallahi ban san me ke damun Saudatu ba. Kullum cikin jaye-jayen magana. Ita da abu baya wucewa a jamma an faɗa mata za ta sha ruwa a gidan nan ne? Dariya Anti Bara'atu ta yi. Hankalin Kurfi yana kansu. Burinta su ɗora, don ta matsi dama ta san dalilin tsanar. Duk da dama takan yawaita jan Hajiya ta sanyo har Anti Bara'ata a cikin masifarta, idan tana yi domin su. Amma sai mami ta katse komai ta hanyar faɗin Laila wuce ɗakin ku. Ba musu ta miƙe. Sai kuma ta koma ta buɗe musu kayan ƙwalam ɗin da niyyar su ɗiba. Anti Rumaisa ce kawai ta ɗibar wa yara alawa, tana mata kirarin yayan nan na ji da ita. Ita dai baki ta taɓe.
Ta san yau ɗin ma wata sa'a ce ta ci a kansa har hakan ta kasance. Tana shiga gaba ɗaya suka shiga kallon leda da ke hannunta. Ai gaba ɗaya suka saki wani irin ihu har da masu tsalle. Ita kuwa ta tuntsire da dariya. Nan fa ta so ma ba su labarin yadda aka yi suka fito tare har dawowarsu. Cabɗi, amma fa wallahi kin jawo ruwa. Ke kin ga yadda Hajiya ta zo har nan ta hau mami da faɗa? Zaro ido Kurfitai, cike da faɗuwar gaba take duban Taslim. Dan Allah da gaske? Wallahi, ai Hafsa ce dama ta ce mata wai yayi Khalid ya ɗauke ki a mota kun bar wajen fati, kuma bata san inda za ku je ba. Wai har hannu ya riƙe miki. Jin wannan ƙazafin ya sanya idanunta cika da ƙwalla. Ba ma wannan ba. Ta yi sanadin da aka taɓa mahaifiyarta. Ke karfa ki wani damu kanki, a take mami ta ba da shaidar ki, ta kuma ƙara da faɗin ba wannan tarbiyyar ta miki ba. Ke da kyar dai ta fice daga ɗakin nan, ba wanda ya tanka mata. Sauke na nauyi ajiyar zuciya Kurfitai kafin ta furta, "Allah kyauta." Zinat dai na ta kallon su. Sai dai duk jikinta ba wani ƙwari, musamman da ta ji yaya Khalid ne ya kai Kurfin Marhaba Mall. Haka kawai, Kurfi ce ta lura da ita ta kai mata duka a cinya. "To majanuniyar yaya Khalid, ke ma kishin kike?" Sai a sannan su ma hankalinsu ya kai gare ta. Ta ja guntun tsaki gami da yin yaƙe, cikin harara ta ce, "A'a, kin manta, baƙin ciki." Dariya kawai Kurfitai ta share, dan ta san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Ita bata san ma ba ta hangen yaya Khalid ɗin a mijin aure ba. Suka waye gari ranar Lahadi da shirye-shiryen ɗaurin aure. Gaba ɗaya iyayen sun haɗa can ɓangaren bayan gida inda suke aikin manyan tukwane na abinci. ‘Yan matan ko kaf ɗinsu yau farar shadda suka sa, sai dai kowace da kalar ɗinkinta. Kurfi riga da siket aka mata, aka jera stones a gaban rigar. Ta ci kare kwalliya, batu na kyau da haɗuwa kuwa, sai ka rantse daga jinsin Larabawa ta fito. Saboda Bafulatana ce ta gaske, mai yalwar gashi da hasken fata da kuma tsawon karan hanci. Gaba ɗaya suka fito suka shiga ɓangaren sauran iyayen nasu suka gaishe su. Dama ba ta yi karambanin zuwa ɓangaren Hajiya Zahira da kuma Hajiyar Khalid ba. Ta san yanzu sai a kashe mata annashuwarta. Ganin sun nufi nan, ita kuwa sai kawai ta nufi sashen su Rashida. Sun ɗan taɓa hira, sannan ta fito ta yada zango a wajen Hajja. "A'a, yau wa nake gani haka kamar Balarabiya?" Jan furucin sai kanta ya ƙara fasuwa, ta zauna tana dariya. "Kyau na miki kenan. Kin manta inkiyar Abba na Balarabe?" Ta gyaɗa kai. "A sosai ma, na kuwa manta." Sai sannan ta gaishe ta, ta amsa gami da tambayar ta mami da jiki. Kurfi ta zaro ido a tsorace. "La, ba ta da lafiya ne?" "Yo mai juna biyu ai aban lallaɓawa ce, yau da lafiya gobe da sauƙi. Wa ya faɗa miki mami na da ciki?" "Ni dai kin ga ba ni na faɗa ba, kar ki ja min faɗan Abba." Da kuwa ta yi mata. "Ubanki ne ya faɗa min. Jifin ja'irar yarinya. Wato ni ma sai a bar ni a duhu ko?" Dariya sosai Kurfitai ta miƙe. "Ni kin ga na tafi, zan zo mu hira anjima." Murmushi tai. "Ina jiran ki. Shi dai ciki ai ba a ɓoye shi." Bata ce komai ba ta fice. Ƙarfe 10 aka ɗaura auren yaya Hassan da Aisha, shi kuma ya Hussein da Rahama. Nan fa aka yi ta guda da fatan alkhairi. Ba jima sai tawagar angwaye da abokansu, ‘yan mata gaba ɗaya suna ɓangaren Hajja tare da amare, hotuna suke. Ko da suka ji tahowar angwaye, nan da nan suka rufe wa amarya fuska. Bayan shigowarsu ma suka rantse ba za su ga fuskarsu ba sai an biya. Aka yi ta dariya da zolaya. Kurfi da su Taslim sun fi kowa zaƙewa. Wani abokin su Yaya Hussein wanda tun fara wasu bai magana ba, sai kallo da murmushi, ya zura hannu a aljihu ya fito ‘yan 500 500 ba tare da ya ƙirga bai danƙa a Kurfi. Nan suka yi ihu har da masu guda. Sannan aka bari angwaye suka isa ga amaransu. Ba ƙaramin kyau suka yi ba. Sai dai amaran duk sun so su ɓata kwalliyarsu da ruwan hawaye. An dai hotuna sosai kafin su ma suka fita zuwa sashen sauran matan gidan domin miƙa gaisuwa. Su kuwa suna biye da su a baya banda amare. Ba mu yi hoto ba Hajiyar Kauɗi. Ta kai duba ga mai magana. Shi ne dai wanda ya fiddo kuɗi ya ba su. Nan da nan ta saki fuska. Ani ba na hoto sosai. Ƙarya take wallahi, Taslim ta yi carab ta amshe. Harara Kurfi ta kai mata, shi ɗin ma murmushi yayi. Ƙyale ta a bata yin, yanzu dai a bani lambar waya. Kamar ta ce bata da waya, sai kuma ta ga ba za ta cuci kanta ba. Ai kuwa ta karanto mishi tsaf ya adana. Zai mai da waya ya ce ko ba daidai aka ban ba, zan kama kafa da Sis Fahima. Dariya kawai tai suka wuce. Sai a sanan ta fahimci ko waye. Ƙanin mijin Anti Fahima ne, yayar Zinat. Wannan karan har falon Hajiya ita ma ta shiga. Tana kallon su suna hotuna tsaye daga gefe. Ba shiri ta ji an hankaɗe ta, a fusace ta dubi mai shi. Hafsa ce, suna haɗa ido ta banka mata harara, har ta yi gaba ta dawo setinta. Ai fa, sai dai ki ƙare a ire-iren su Kamal ɗin, wanda fuska ba fasali. Ki ƙyale babban goro, don kuwa shi sai magogin ƙarfe.
Banza kawai da bata san abin da ya dace da ita ba. Daga haka ta ja tsaki ta gaba. Ranta ya ɓaci, sai dai ba sosai ba. Ya ci kuma ta so saba da wannan cin kashi nasu. Ta ɗora kanta laifi da ta shigo ɓangaren. Banda haka, ashe ma Hafsan ta lura da sanda suka yi magana da mutumin da yanzu take jin sunansa, wato Kamal. Juya ta fice abinta. A hanya suka yi kicibis da shi tare da Dawud. Yau ɗin ma ankon farar shadda suka yi abin su tsaf. Ta sha aikin bulu. Ƙarshen haɗuwa sun haɗu. Da yake ranta ba daɗi, gaishe su ta yi sama-sama. Ko da Dawud ɗin ma ya ja ta da wasa, murmushi kawai ta ta ƙara gaba. Ba ta da masaniyar ya biyo bayanta. Sai muryarsa ta ji dab da za ta shiga ɓangaren su. Yau kuma me ya faru? Ta saki fuska da ɗan murmushi. Ba komai. Ya ɗaure fuska. Ni zaki wa ƙarya? Jiya ma haka kika min, saboda na gani da idona duk abin da kuke da Aliyu. Yanzu ma haka kike so? Kawai sai ya bata dariya, kuma haƙiƙanin gaskiya yau ya burge ta. Ashe kawai wani ɓangare ne na halayyarsa mai kyau? Ko da yake dama ba a rasa nono a riga. Ba yadda za a yi a ce gaba ɗaya halayyar mutum munana ne. Dariya? Abin da ya furta ne maido da ita hayyacinta. Ta yi saurin gimtse fuska gami da rufe bakin. A'a, yi haƙuri, amma ni ban da wata damuwa. Ya gyaɗa kai. Ok, a kwandishan na mami bai kamata ki dinga kai mata maganganun tashin hankali ba ne. Ba don ita ba, da baki sana damu da damuwarki ba. Yana faɗin haka ya juya ya wuce abinsa. Ta bi shi da kallon harara gami da murguɗa baki. Mai hali dai baya fasa halinsa. Daga haka ta ci gaba da tafiyarta. Ita ai ya gama mata komai tunda har ya damu da maminta. Oh, wannan irin bauɗaɗɗiyar soyayya da ke gudana tsakanin Yaya Khalid da Kurfi, zan ga dai ran da za ta bayyana kanta. Dan ga dukkan alamu shine majnun ɗin Laila. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.